Assalamu alaikum, kuna tare da Dr. Jafar. A yau za mu bayani ne a wannan episode namu na biyu akan mahimmancin zuciya wajen gyaran ƙwaƙwalwa da hadda, yadda hadda zai zauna garau. Lokacin da zuciya ya harba jini ko ya buga jini zuwa cikin sassan jiki, ƙwaƙwalwa na buƙatar kaso 15 zuwa 20 na jinin da zuciya ta harba, wanda ya daidai da lita 45 a kowane awa, ko lita 1,000 a kowane rana, ko kuma lita 32,000 a kowane wata. Wannan abu yana da muhimmanci kenan. Zuciya ke taimaka ƙwaƙwalwa wajen ta gabata. Wannan zai ba ƙwaƙwalwa damar tura da karɓan sako da kowane ɓangarori na jiki. Zuciya ita jigon jiki. Jini yana dawowa daga sassan jiki na ɗan adam zuwa ɓangaren dama na zuciya, sai ɓangaren dama ya harba ciki zuwa cikin huhu. A daidai lokacin jini cikin huhu, zai ɗauko iska na oxygen ya taure cikin ɓangaren hagu, wanda shi kuma zai harba cikin sassan jiki, wanda zai ɗauki ƙwaƙwalwa. Wannan jini zai tafi da sinadaran abinci zuwa ƙwaƙwalwa, kamar ɓangaren ƙwaƙwalwa ta ƙasa ta waje, wato temporal, da kuma ɓangaren ƙwaƙwalwa ta ciki ta ƙasa ta ciki, wanda kiransu da hippocampal, domin ajiye da haddace abu na dogon lokaci. Sai ɓangaren ƙwaƙwalwa ta gaba ta sama, prefrontal, domin ajiye abu na gajeren lokaci. Sai ko ɓangaren ƙwaƙwalwa ta ciki, wani ƙaramin wuri na kiransa da amygdala, domin ajiye damuwa, ɓacin rai da baƙin ciki, emotions. Sai ɓangaren ƙwaƙwalwa ta ƙasa gaba ɗaya, ana kiransa cerebellum, domin ajiye abin da mutum, wato skills. Idan lokacin zuciya ta gaza aiki, wato tana buga da ƙarfi ko kuma buga a hankali, ta kasa aiki, wato an samu matsala. So wannan sai sa dukkan wannan bangarori da suke aiki gaba ɗaya sai su daina haddace abubuwa. Wannan ya sa mutum ya kasa haddace abu, ya kasa riƙe komai, ya kasa tunawa. Ya za mu kare kanmu daga irin waɗannan abubuwa? Wato rigakafi, kamar da suka ce rigakafi ya fi magani. Akwai motsa jiki. Shi motsa jiki yana daga cikin abin da ke taimaka mutum ya hadda. Matukan mutum zai zama baya motsa jikinsa, to zai na manta duk abin da ya haddace. Ana motsa jiki. Abu na biyu, abu na gaba shine cin abinci mai kyau. Abinci mai kyau ya danganta da inda mutum ke rayuwa kuma gwargwadon karfinsa. Saboda haka ana duba abinci mai kyau ana ci domin ƙara ƙarfin ƙwaƙwalwa. A kiyaye yawan cin abinci irin abinci marasa kyawu domin kawo cututtuka na zuciya. Sannan rage damuwa. Damuwa kaɗai kan lalata dukkan hadda da kuma hana mutum tuno abin da ya haddace. Daina shan taba, domin taba na lalata huhu da kuma lalata jiki gaba ɗaya. Rage shan giya. Giya na raunana tunani da kuma ƙarfin hankali da hadda na mutum. A kiyaye giya. A yi rayuwa mai sauƙi cikin aminci. Ko kasance tare da mu a wannan tashar ta mai albarka. Thank you for watching. Kar ku manta ku yi share, like da kuma comment. Mun gode.